Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke cikin littafin Wata Ƙaddarar. Yanzu kwa za mu ci gaba. Fita suka yi gabaki ɗayansu ba tare da sun sake cewa komai ba. A falo suka ci karo da su Ahmad tare da Alhaji Sha'ibu, sai kuma Suleiman, suna tsaye cirko cirko suna jiran a fito da gawar don su kai ta makwancinta na gaskiya. Amma kuma sai suka ga saɓanin hakan a tare da su. Tambayoyi suka dinga jera musu, amma kuma kaf cikinsu aka rasa wanda zai ba su amsar tambayar, don haka kawai suka zuba musu idanu suna kallon su. Kwance ɗaurin da aka yi mata Gwaggwo ta yi da Anti Jamila suka yi cikin sauri tare da yaye likkafanin daga jikinta. Dafa saitin ƙirjinta Gwaggwo ta yi, nan take ta ji alamar zuciyarta na harbawa. Hannunta Anti Jamila ta kai saitin hancinta tare da zare audugar da aka toshe hancin da ita. Nan take kuwa Amira ta sake sauke wata nauya ajiyar zuciya a karo na biyu. Hamdala suka yi ga Allah ga baki ɗayansu tare da jera masa kirari bisa wannan al'amari da ya faru mai kama da almara. In ban da Allah, waye isa ya hakan? Nan suka sake jinjina buwayar Ubangiji gami da ƙara kaɗaita shi, sannan suka ƙara sanyawa a ransu cewa lallai Allah mai hikima ne akan komai nasa. Haka kuma duk abin da ya zartar a mulkinsa to fa tabbatacce ne. Miƙewa Anti Hindi ta yi cike da farin ciki ta fita daga ɗakin tana faɗin, "Bata mutu ba, wallahi Amira bata mutu ba, tana numfashi." Gaba ɗaya matan da ke falon miƙewa suka yi suna binta da kallon taɓaɓɓiya, don a zatansu zafin mutuwar ne yake neman ya taɓa mata ƙwaƙwalwa. Sai da Gogo ta fito tana ƙara ba su tabbaci akan maganar Anti Hindin, sannan ga baki ɗayansu suka ɗauki kabbara. Addu'ar samun lafiya al'umma da ke falon suka dinga yi mata, sannan suka dinga fita don komawa gidajensu. Fitowa su Hashim suka yi farfajiyar gidan suna masu sanar da jama'ar da suka taru saboda jana'izar abin da ke faruwa. Kafin ka ce mai tuni mazan sun watse, ya rage sai isu isu, babu wani bari a ciki. Sosai Abba ya farin ciki da farkawa Amira, saboda har ga Allah yana jin cewar bai yi mata adalci ba a matsayinsa na madadin mahaifiya gare ta, ko babu komai ba zai so ta mutu da baƙin cikinsa da kuma na ɗansa a ranta ba. Daga yanayin yadda take magana a lokacin da suka taru a falonsa ya fahimci zallar gaskiya ƙarara a maganarta, amma sam hakan bai sa ya ƙwatar mata haƙƙinta akan ɗansa da mahaifiyarsa ba. Wata siririyar ƙwalla ce ta zubo daga idanun Abba a lokacin da mahaifin Amira ya faɗo masa a rai. Tabbas bai kyauta wa ɗiyar ɗan uwansa ba, tunda har ya kasance tamkar lusari a gaban matar da yake aure kuma take juya shi yadda ta ga dama. Tabbas ya sani sanin kansa ko giyar wake ya sha a halin yanzu ba zai taɓa iya dakatar da Hajiya akan wasu abubuwan ba, saboda yadda zuciyarsa ke masifar shayinta wanda ya rasa dalilin hakan. Abba na zaune yana aikin tunani, wata dan ƙarerriyar Range Rover baƙa wuluk ta sanyo kai cikin harabar gidan. Gaba ɗaya gilashin motar a lulluɓe yake da tinted, wanda ya ƙara fito da zallar duhu da sheƙin da motar take da shi. Kaftin Hamid Malumfashi ne ya fito sanye cikin wata dakakkiyar shadda sky blue, an yi mata ɗinkin jamfa a kansa, ko hula babu. Sosai kayan ya bi jikinsa, wanda hakan ya bayyana cikar zatinsa da kuma yanayin murɗewar jikinsa. Kai da kallon yanayin fuskarsa zaka fahimci baya cikin yanayi mai daɗi, saboda fuskarsa ta nuna haka. A hankali yake takawa har ya isa ɗaya ɓangaren motar tare da buɗe murfin motar na gaba. Suhana ce zaune sai kuka take tamkar ranta zai fita, kallo ɗaya zaka yi mata ka fahimci bata cikin hayyacinta. A hankali ya dafa kafaɗinta ya sauko da ita, lokaci guda kuma ya rage sautin muryarsa ya ce, "Lil, ki yi haƙuri mana, ki daina kukan nan haka nan please. Kanki fa zai iya ci gaba da ciwo," ya faɗa tare da sauko da ita daga motar, har wani limshewa idanun take yi saboda jirin da ke ɗaukata saboda tashin hankalin da take ciki. Da ƙyar take iya buɗe idanunta saboda tsabar ciwon kan da ke cinta. Still ta ki daina yin kukan, illa ma ci gaba da ta yi. Kamar an ce ta waiga, aiko idanunta suka sauka akan Ahmad yana takuwa daga cikin gida zai nufi inda wasu mutane ke tsaye, da alama friends ɗinsa ne. Da wani irin ƙarfi ta fusge jikinta daga riƙon da Hamid ya yi mata, ta nufi Ahmad da masifaffen gudu, ta danƙi wuyan rigarsa tana ihu kamar mahaukaciya. Lokaci guda kuma ta zare biron da ke makale a aljihunsa ta shiga caka masa a saitin zuciyarsa. Sosai Suhana ke caka masa biron tana kuka tana faɗin, "I will kill you, Ahmad, sai na kashe ka da hannayena, because kai ne ka kashe min Amira, kai ka kashe min bestie na. Don haka kai ma yau sai na kashe ka, in ya so a kai ku a binne ku tare."
Azzalimi kawai. Da hanzari Hamid ya ƙaraso gurin ya riƙe hannunta wanda take riƙe da biran, shi ko Ahmad saboda takaici da baƙin ciki ya ma kasa magana. Da ƙarfin tsiya Hamid ya fusge ta daga jikinsa, sai ihu take tana ya bar ta kawai ta kashe maci amana. A fusace Ahmad ya kanta da nufin ya zabga mata wani lafiyayyen mari. Kaftin ne hanzari riƙe hannunsa yana binsa da wani irin kallo saboda yadda Ahmad ɗin ya bashi haushi. Sakin hannunsa Hamid ya yi sannan ya ƙirƙiri wani muskilin murmushi ya ce, "Haba yallaɓai, baka ga ita ɗin yarinya ba ce, a hakan kuma mace, ya kamata ka koyi adana fushinka Malam Ahmad. Ya zamana akan maza kawai kake iya nuna fushinka ba wai mata ba. Duk namijin gaske akan namijin ɗan uwansa yake nuna jarumta." Hamid ya faɗi hakan yana janye Suhana daga gurin, sai a lokacin ya lura da Abba wanda ke kallonsa daga ɗan nesa kaɗan. Ƙarasawa suka inda Abban ke zaune cike da girmamawa. Kaftin ya ce, "Ina yini?" Da sakin fuska Abba ya ce, "Ina gajiya yaro, ya gida?" Kaftin ya ce, "Lafiya lau Abba, ya ƙarin haƙuri kuma?" Shiru Abba ya ɗanyi sannan ya ce, "Haƙuri alhamdulillah yaro, sai dai yanda muke zaton lamarin duk ba a haka ya zo ba, ashe doguwar suma ta faɗa, kaga al'amarin Ubangiji ko?" "Bata mutu ba ka ce Abba?" Kaftin ya faɗa fuskarsa ɗauke da murmushin jin daɗin jawabin da Abban ya yi. Ɗaga masa kai Abba ya yi shi ma yana murmushin tare da bashi tabbaci akan magana, sai ya ce, "Eh yaro, kaga al'amarin Allah ko? Haka Allah yake ikonsa." Wata doguwar ajiyar zuciya Suhana ta saki, lokaci guda kuma ta ɗaga hannayenta sama tana hawaye ta shiga jera wa Allah kirari, sannan ta ƙara da cewa, "Alhamdulillah Allah, na gode maka bisa wannan gagarumar ni'imar da ka yi mana. Watakila ka ga cewar ba zan iya jure rashin ta bane yasa ka canza al'amarin don ka nuna izzarka da kuma ƙarfin buwayarka ya Allah. Tsarki da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzon tsira Annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Ubangiji, ka ƙara wa manzon ka tsira da aminci su tabbata a gare shi, sannan kuma ka ba wa Amira lafiya, ka sa ciwon da ta ya zama kafara a gare ta." Sannan ta mai da kallonta ga yaya kaftin ta ce, "Dama na faɗa maka yaya, Allah ba zai ɗauke min Amira yanzu ba. Na san bai haɗa mu don ya raba mu da juna nan kusa ba," ta faɗa tana zubar da wani sabon hawaye. Miƙewa suka yi tare da yi ma Abba sallama suka nufi site ɗin Anti Jamila. Tsayawa Hamid ya yi a bakin compound ɗin gidan sannan ya kalli Suhana ya ce, "Ki shiga ki sanar da su, idan su amince sai na shigo. Ko ma dai bari ba sai kin faɗa musu ba, zan jira ki kawai a mota," ya faɗa yana ƙoƙarin juyawa. Da sauri ta riƙe hannunsa ta ce, "Please ya captain, don Allah ka jira na faɗa musu sai ka shiga ka ga jikin nata. Don Allah." Tsiga mata idanu yayi yana kallonta tare da mamakin yadda aka yi shakuwar Suhana da Amira ta yi tsanani haka. A iya sanin da yi wa Suhana ba ta da ƙawazucin ƙawaye irin haka, amma wai yau ita ce take wannan abin duk akan ƙawa? "Please yaya," Suhana ta katse masa tunani ta hanyar faɗin haka. Murmushi ya sakin mata sannan ya ce, "Tom naji, shiga ki faɗa musu sai na shigo ɗin." Da sauri ta wuce shi zuwa cikin gidan. A falo ta same su ga baki ɗayansu suna zaune, sai kuma Amira wadda ke sanye cikin wata riga marar nauyi an kwantar da ita akan wata doguwar katifa a falon, hannunta sanye cikin na Asumi. Da gudu Suhana ta ƙarasa falon saboda farin ciki, sai da ta zo tsakiyar falon ta yi sallama tare da zama bisa gefen katifar tana kiran sunan Amira. Gaba ɗaya idanunta sama suke kallo saboda tsabar yadda take jin jiki. Kuka ne ya taso wa Suhana, amma kuma ta mai da shi saboda ba ta so ta zama sillar bayyana raunin da ke tare da mutanen da ke falon. Jikinta a mace ta kalli Anti Jamila wadda ke zaune daga gefen Gwaggwo ta ce, "Anti, yaya kaftin yana waje ya ce na faɗa muku wai zai shigo ya duba ta." Gwaggo ce ta kalle ta sannan ta ce, "Ba damuwa, ki ce ya shigo mana Suhana." Miƙewa ta yi ta fice daga falon tana share hawayen da ke zubo mata har ta kai inda Hamid ɗin ke tsaye ta ce, "Yaya, an ce wai ka shigo." Bin bayanta kawai yake yi, still zuciyarsa na a zalzalarsa akan son sanin menene silar faɗawarta cikin wannan ciwon. A haka har suka isa cikin falon, da sallama ya shiga tare da tambayar su ya mai jiki. Da kulawa suka amsa masa, nan Abu Sadiq ya shiga falon yana faɗin su fara shiri zan su koma da ita asibiti yanzu nan, ya faɗa yana kallon Anti Jamila. Gaba ɗayansu a hanzarce suke komai saboda gudun kar su sake rasa ta a karo na. Kallon su kawai Hamid ke yi ba tare da ya samu zarafin furta ko da kalma ɗaya ba. Wani irin numfashi Amira take mai matuƙar ban tausayi, gaba ɗaya ba ta iya jan numfashin ta hanyar da ta dace. A gaggauce Hamid ya ƙarasa gare ta ba tare da kowa ya lura da hakan ba. Hannunsa ya sa ya ɗago ta ta yadda za ta iya shaƙar numfashi cikin sauƙi ta hanyar sanya mata filo a bayanta. Waya sai ya zaro a hanzarce ya shiga kiran wata namba, bai jira yana kiran ba aka ɗauka, inda ya juya baki zuwa yarensu na sojoji ya fara magana.
Ya jima yana magana a gaggauce, sannan ya katse kiran, yana bin mutanen da ke falon da kallo, ya ce, "Ku yi haƙuri, na zartar da hukunci ba tare da sanin ku ba. Haka kuma ba wai na raina kulawar da kuke bata bane a matsayin ku na makusantanta ba, a'a. Sai dai kawai don ta samu sauƙin ciwon da ke cinta a cikin jikinta ne. Shi yasa na kira headquarter ɗinmu akan ciwon don neman taimakon su a kai. Don haka zan yi mana booking na flight yanzu nan, ni da ita da kai," ya nuna Abu Sadiq, "don mu tafi tare, saboda ta dinga ganin wanda ta saba da shi." Bai jira ce wasu baya miƙe ya fita da sauri. Yana fita mota ya koma tare da buɗe system ɗinsa, ya fara shirye-shiryen yi musu booking flight zuwa birnin tarayya Abuja ta yanar gizo. Cikin sauƙi ya gama komai, sannan ya koma falon ya ce, "Ku fito da ita, ba sai an ɗaukar mata kayan sawa ba, suna da komai a can." Godiya suka dinga zuba masa tare da sanya wa rayuwarsa albarka, amma sam Hamid ya furje, ya ce sam baya buƙatar godiya, saboda ya yi mata ne saboda Allah da kuma alaƙar da ke tsakaninta da kuma ita Amira. Fito da ita aka yi akan wata kujerar roba ta yadda za su ji daɗin ɗaukar ta. Suka fito da ita zuwa farfajiyar parking space ɗin inda mota Hamid ɗin take. Suka sanya ta a ciki, sannan suka rufe. Falon Abba Abu Sadiq ya koma don ya sanar da shi halin da ake ciki, gudun kar ya ji batun daga sama. Da sallama ya shiga falon. Hajiya na zaune tana cin tuwon shinkafa miyar taushe, ko kallonta bai yi ba ya wuce direct babban falon Abba. A zaune same ta, ya yi shiru, wanda hakan ya bashi tabbacin tunanin Abban ke yi. Da kulawa ya dube shi ya ce, "Sannu Abba." Abba da ke zaune firgigi ta ce, "Babana, har ka fito kenan, ya muka ji fargaba kuma?" Abu Sadiq ya ce, "Alhamdulillah Abba. Dama zuwa ne na sanar da kai cewa za mu ce da ita Special Nigerian Army da ke Abuja saboda yanayin rikicewar jikin nata." "To ubana, hakan ma yana da kyau, Allah ya sa kuma ku je a sa'a, ita kuma Allah ya bata lafiya." Da amin ya amsa, sannan ya miƙe ya fito daga falon, zuciyarsa duk a dagule. Yana fitowa motar ya buɗe ya shiga ba tare da ya iya furta mutanen da ke tsatsaye a gurin ko da kalma guda ba, saboda damuwar da ta yi masa yawa. Bayan motar Suhana ta buɗe ta shiga, tana mai sanya hannayenta tana share hawayen fuskarta. Kaftin Hamid ya figi motar suka fice daga gidan sabida kar lokaci ya ƙure musu, don jirgin ƙarfe 6 na yamma za su bi. Dare gidansu ya nufa da ke Rijiyar Zaki, tafiyar minti 5 suka yi suka iso ƙofar gate ɗin makeken gidansu. Sannan ya juya ya duba Abu Sadiq ya ce, "Ka yi haƙuri don Allah, ina zuwa. Bari na yi sallama da Momi, sai na fito mu wuce." Da sakin fuska Abu Sadiq ya ce, "Ba damuwa Captain, ka je ka gama duk abin da za ka yi," ya faɗa yana kallon fuskar ƙanwar tasa wadda kanta ke kwance bisa cinyar Suhana. Bata ma san a wace duniyar take ciki ba. Fita ya a hanzarce, sannan ya dawo ya ce, "Suhi, ki fito ku wuce gida." Kallonsa ta yi idanunta cike tab da kwalla, za ta yi magana ya daka mata tsawa ya ce, "Ki fito na ce." Jikinta na rawa ta balle murfin motar ta fita tana kuka, sannan shi ma ya bi bayanta. A falon ƙasa ya samu Momi, don haka ya haura sama da sauri ya canza kayan jikinsa zuwa ƙananan kaya, sannan ya fito falon. Ya zauna daga gefen Momi ya ce, "Momi, zan je Abuja yanzu, kiran gaggawa ya same ni. Zan tafi da Aisha airport. In ya so sai ta dawo da motar gida. Ni kuma na wuce," ya faɗa yana miƙewa a hanzarce. Har ya kai bakin ƙofar falon ya juya ya ce, "Please Mom, take care of the girls, banda yawo." Da kuwa Mom ta yi masa, sannan ta ce, "Don gidanku ba zan kula da su ɗin ba, tun da dama can kai kake sa ni kula da su ɗin. Tuzurun banza, tuzurun wofi," ta faɗa tana binsa da harara. Dariya ya mai sauti sannan ya ce, "Kar ki damu da ni Mom, insha Allah lokaci yana zuwa. Zan tafi da Yusuf direba ma kawai, in ya so sai ya dawo da motar, ba sai Hajar ɗin ko Aishan ta bi ni ba, saboda ban san yawon dare." Taɓa baki Mom ta yi, sannan ta kalle shi ta ce, "Allah dai ya bada sa'a Captain, Ubangiji ya tsare min kai daga dukkan sharri, sannan ya dawo da kai lafiya." Murmushin jin daɗi ya yi sannan ya fice daga falon a hanzarce saboda gabatowar lokacin tashin flight ɗin nasu. Tare da Yusuf suka tafi saboda ya dawo da motar zuwa gida. Ƙarfe 5:30 suka isa filin jirgi na Malam Aminu Kano. Ba su jima da zuwa ba lokacin tashin su ya cika, ƙarfe 6 daidai jirgin su ya daga zuwa birnin tarayya Abuja, ba tare da ya sanar da Momi gaskiyar abin da zai kai shi Abuja ba. Saboda a cewarsa aikin alkhairi yana buƙatar sirri ne ba barbaɗa ba idan har dan Allah mutum ya yi. Cikin mintunan da ba za su gaza 40 ba suka iso garin na Abuja, inda jirgin ya sauka babban jirgi na Dr. Nnamdi Azikiwe. Tun kafin isowarsu motar asibitin ta iso tana jiran su. Cikin mintunan da ba za su gaza 10 ba suka fito da ita. Nan da nan wasu nurses sanye da fararen kaya suka iso gare su tare da wani madaidaicin gado suka ɗora ta a kai. Cikin hanzari suke gabatar da komai cikin ƙwarewa. A nutse suka tura gadon har suka kai ga babbar motar ambulance ɗin da ke tsaye tana jiransu.
Suka sanya ta a ciki suka rufe, wanda hakan yi daidai da iso wata baƙar Benza C350 gurin. Sai faman walwali da sheƙi na sabunta take yi. Buɗe ƙofofin gaban motar aka yi gaba ɗaya a lokaci guda, inda wasu matasan sojoji suka fito sanye da uniform suna masu sara wa Kaftin Hamid Alkasim Malumfashi cike da girmamawa. Murmushi kawai ya yi musu, sannan ya ja hannun Abu Sadiq wanda ke tsaye na kallon su da mamaki tun isowarsu. Tun da yake a rayuwarsa bai taɓa ganin soja mai sauƙin hali da kirki irin Hamid ba, lokaci guda kuma ya saki murmushi a lokacin da ya tuna karamcin mahaifiyar kaftin ɗin. A yau kam ya yarda da cewa mutuntaka ma gadonta ake yi, ba wai taka haye ba. Kaftin Hamid da kansa ya buɗe wa Abu Sadiq murfin motar, saboda a cewarsa wai baƙonka tamkar sarki yake a gare ka, mutunta baƙonka wajibi ne. Don haka ya tattaki ya buɗe masa ƙofar da kansa ba tare da ya jira wani ya buɗe masa ba. Sannan Hamid ya zagaya ya shiga ta ɗaya gefen, suka ɗauki hanyar babban asibitin. Sai da suka yi kimanin tafiyar minti 30 sannan suka iso asibitin, wanda aka ƙawata da kayan alatin rayuwa na ban mamaki tamkar ba asibiti ba. Duk inda suka bi sai dai ka ga ana sara musu tamkar gumaka. Al'amarin da ya ƙara wa Kaftin Hamid kima kenan a idanun Abubakar Abdurrahman Jikamshi kenan, Abu Sadiq. A da sam Abu Sadiq bai yarda da wata kalma da Bahaushe ke cewa albarkacin kaza ƙadangare kan sha ruwan kasko, sai a yau ya sake gasgata haka, musamman da ya samu kansa a tsakiyar manyan jami'an tsaron ƙasar mu ta Najeriya duk a sanadin Hamid. Nan take ya ji ya sake canza masa matsayi daga wanda ya bashi a farko zuwa wani daban wanda ya tanadar masa na musamman. Ambulance ɗin na tsayawa suka fito da gadon cikin sauri suka nufi wani ɓangare da ita wanda ya fi kama da na musamman. Wani farin matashin likita ne ya fito sanye cikin lab coat faratas da ita. Dogo ne sosai, ma'abocin kyau da kwarjini, hannunsa duka biyu sanye cikin aljihun lab coat ɗin. A hanzarce yake tafiya cikin sauri har ya isa ɗakin da aka yi wa Amira masauki a ciki. Da hanzari ya isa gare ta inda ya tsaya daidai bisa kanta. Hakan ne ya bani damar ganin sunan da ke makala a saitin ƙirjinsa kamar haka: Dr. Kazim Muhammad. Shiru yana kallonta, musamman yadda ya ga ƙwayar idonta ta juye daga baƙi zuwa fari tas. Shiru ya yi lokaci guda kuma ya fara nazari a kan kowace gaba da ke jikinta. A lokaci guda kuma ya fahimci cewar cutar bata daɗe a jikinta ba. Dr. Kazim yana da wata baiwa ta musamman wadda kan iya nazartar cutar da ke jikin mutum ko da bata bayyana kanta ba. Tamkar tsohon maye haka yake, amma sai dai ba mayan ba ne, ɗan baiwa ne kawai a wannan fannin. Shi ya sa ake matuƙar ji da shi a cikin babban asibiti. Oxygen supplementary ya fara bata domin shi ne matakin farko kafin komai. Toshewar jijiyoyin jini da gangar jiki zuwa ƙwaƙwalwa kan haifarwa da mutum cutar mutuwar ɓarin jiki, paralyze kenan a turanci, ba tare da mun lura da hakan da wuri ba. Shi yasa yana da kyau kowanne mutum ya dinga takaitawa kansa yawan sa duk wani abu da zai tayar masa da hankali ko kuma ya jefa shi a cikin damuwa ko yawan tunani mai zurfin gaske. Domin yawan damuwa kan jefa mutum a cikin babban hatsari ba tare da ya ankara ba. Masauraro, bari mu kwana nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood.